Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 39. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗanda suka yi biyayya wajen saba ma Allah ko kafirce ma Allah ma wasun Allah, da cece kuce da za su yi a gaba ga Allah ranar alkiyama, da kuma cece kuce da za su yi yayin shiga wuta, da kuma cece kuce da za su yi bayan sun shiga wuta. Allah ya tsare mu. Hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Hakkin Allah shine mafi girman hakki akan bawa. Kowa yana da hakkinsa. Iyalanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Iyayenka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Hatta makwabtanka suna da hakki a kanka, kai ma kana da hakki a kansu. Dukkan waɗannan hakkoki, hakkin Allah shine lamba ɗaya. Duk hakkin da ka tsare, idan baka tsare hakkin Allah ba, tsare wannan hakkin ba zai amfane ka ba ranar alkiyama. Hakkin Allah shine abu na farko. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su kadaita Allah da bauta, ba tare da sun yi tarayya mishi da komai ba. To duk wanda ya bi wani akan shiga hakkin Allah, da wadda ya bin da wadda aka bin, duk wadda ya yi biyayya ma wani akan saba ma Allah, da wadda ya bin da wadda aka bin, matuƙar wadda aka bin da izininsa aka bi, da yardansa aka bi shi akan saba ma Allah ko kishiyantan Allah, to dukansu biyu za ta ɓaci musu ranar alkiyama. Mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin yadda sashi ke la'antar sashi, yadda sashi ke Allah wadarai da sashi, sannan dukansu sashi ya gagara taɓuka komai masashi. Saboda ka yi zama abu na farko a gunka hakkin mahaliccinka. Kaga wannan rayuwa ta duniya shekaru ne za ka yi, kai ma kuma ka yarda ko ba a ma wa'azi ba za ka mutu. Idan aka tashe ka ranar alkiyama, rayuwa ce ta har abada. Abinda zai taimake ka a wancan rayuwa ta har abadan, wallahi shine tauhidinka, kaɗai ta Allah da bautanka. Abinda zai taimake ka bayan tashi, wallahi shine ba ma Allah hakkokinsa ba tare da ka mishi tarayya da komai ba, ba tare da ka mishi tarayya da kowa ba. Shi yasa yana daga cikin wauta, dokto na 'yan duniya, za ka ga yanzu a dokokinmu na ƙasa akwai hakkokin yara, akwai hakkokin mata, akwai hakkokin kaza. Tare da ƙasar tun daga shugabanta har kowa sun yadda akwai Allah, amma sun gagara ƙirƙiran hakki ma Allah. Idan aka taɓa wani akwai hakkokinsa, za a je a tsaya a kare mai hakkokinsa. Amma inda za ka zagi Allah, za a hukunta ka ne kawai don ka ɓata wa masu addinin rai, ba wai don shi Allah yana da hakki ba. Jama'a mun fahimta? Ko aƙidar wani ka zaga, to za a hukunta ka ne don ka ɓaci masu addinin ba su ji daɗi ba, amma ba wai shi Allahn akwai sashi da aka ware. To yara ƙanana ma suka samu hakkokinsu, mata ma suka samu hakkokinsu. Rashin kan gado ke kawo irin wannan. To hakkin Allah ya zama shine a gaba da hakkin kowa. Idan hakkin Allah bai fita ba, to waɗannan abubuwa da muka karanta shine abin da zai zo yi ta faruwa. Ka yi tanadi domin makomarka na har abada. Ka yi tanadi domin makomarka na har abada. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 40. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة.
Allahu akbar. Allahu akbar.
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Lahum min fawq min jahannama mihadun.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Allah ya tsare mu da azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce lallai waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game da karɓan ayoyin Allah, suka yi girman kai game da imani da ayoyin Allah. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama domin haurawa da ayyukansu ba, kuma ba za a buɗe musu ƙofofin sama domin haurawa da rayukansu ba. Wala yadkhuluna aljanna, Allah ce kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai in raƙumi zai wuce ta ƙofar allura. Zai wuce? Allah ce duk wanda ya kafirce ba shi ba aljanna. In kuma zai shiga aljanna, Allah ya ce to raƙumi za ta wuce ta ƙofar allura. Kaji sharrin kafirci ko? Wala yadkhuluna aljanna, ba wata hanya, ba wata hanya da wadda ya kafirce ma Allah zai haɗu da rahamar Allah. Kuma ka dinga dubawa duk galibi ayoyin Alƙur'ani, in an zo maganan kafirce ma Allah, zaka ji Allah yana maganan girman kai, domin duk wadda aka mai bayani akan ayoyin Allah, in ba girman kai ba, babu dalilin da zai ki karɓar su. Duk wannan nature duk kaucewa gaskiya ne. Ya za ka zo da abin da kai ma hankalinka ba zai karɓa ba? Nature yanzu sai daina yin abubuwa? Da ne yake yin kaza, yake yin kaza? Malam, ka dubi kunnen da aka ma ɗan adam, ka dubi abun da aka ƙera kunne da shi. Shi ba nama ba ne zalla, bare kana gudu yana labatar labatar a jikinka. Kuma shi ba kashi ba ne, balle a ce in ka zo kwanciya zai tokare ka. Wannan duka a ce nature ne? Malam, yanzu kai baka yi tunanin wannan a bisa ilimi aka yi shi ba? Wadda ya yi shi bisa wannan ilimin shine Allah. Wadda ya yi shi bisa wannan ilimin. Saboda haka gudu ne, kauce ma gaskiya ne, ka ce wai wani yanayi ne, ɗabi'a ce ta samar da wannan abun. Wallahi kin gaskiya ne. Amma in hankali lafiyayye ne, ba zai karɓa ba. Ba zai karɓa ba. Kai ne ka zo ka samu wannan makarantar, ga can ɓangaren hostel, ga nan classes, ga administration a ɓangare, ga komai ga shi nan a makarantar, sai a ce ma haka kawai aka same shi. Kai hankalinka zai karɓa? Hankali zai karɓa? To shi in ka gaya mishi wannan makarantar haka aka same ta, ba zai yadda ba. Amma kai yanzu ka kalli kanka, ka kalli kanka yadda ka san kanka da shegen wayon kan nan, a ce wai haka kawai, haka kawai wai aka same ka? Ba zai yiwu ba. To ƙin gaskiya ke kawo irin wannan. Za mu ci karo da su a ƙur'ani wurare da yawa. Idan aka kawo dalili da ke tabbatar da allantakan Allah, manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ce to a yi kaza mana, to rana ta, wata ta tsage mana, to a bulbulo musu da ruwa mana, to a musu kaza mana. To shi yasa galibi in dai musulunci ne aka ma mutum bayani, ba hanyar da zai kauce wa imani, wallahi sai dai girman kai da kin gaskiya. Jama'a mun fahimta?
Saboda haka Allah ya ce, innal ladhina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba lokacin karɓar rayukansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Barra yake cewa idan aka zo aka karɓi rai na mu'mini, Allah ya sa muna cikinsu, a cikin sauƙi da sauƙaƙewa da rarrashin zuciyarsa, za a sa ran a cikin wani likafani da turare mai ƙanshi, za a haura da shi sama. Za a nemi izinin a buɗe don za a wuce da ran. Mala'ikun da ke saman da su tambaya, wani irin ƙanshi ne haka? A ce ran wane aka ɗauko. Su ambace shi da mafi kyan sunansa da ake ambatonsa da shi a rayuwar duniya, su haura da shi. Waɗannan mala'ikun sama ta ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su yi maran rakiya har sama ta biyu. Kafin idan aka je ita ma aka buɗe, haka za a yi ta fatan alkhairi, ƙanshi na gudana ta kowane gefe, har a je a shigar da sunanta a cikin bayin Allah. Idan aka karɓi ran kafiri ko fajiri, Allah ya tsare mu, shi kenan fa, daga ran da aka karɓi ran nan kuma ka ci kasuwar Najeriya ta ƙare. Ya mana ka ci kasuwar duniyan ta ƙare, ta ƙare. Za a haura da ran kafiri ko fajiri yana wari mafi warin mushe da aka taɓa samu a bayan ƙasa, in ji manzan Allah. Idan aka haura da shi, mala'iku da su ce, wannan wace rai ce ƙazamtacciya mai ɗoyi irin wannan ɗoyin? A ce wane ne? Su ambace shi da mafi munin sunansa. Sai ce to wannan ba za a buɗe mai sama ba. To su ma mala'ikun daga can za su ce ba za su sake dawo da shi ba, daga can za su cako shi. Annabi sai ya karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammil qiyat. Mafi muni shine kafirci. Kuma ka san yanzu akwai wani fikira da ana ɓoyewa da ake yaɗawa, yanzu suna nan akan mimbarori. Ko da ma baka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in dai ka yi imani da wani addini ko wani abu da ka iya shiga aljanna. Wallahi ƙarya ne. Wallahi malam, ɗauki ka'ida, in dai baka yi imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saƙonsa kuma ya riske ka, wallahi Annabi ce kai dan wuta ne. Duka annabawan Allah, duka manzannin Allah, idan baka yi imani da ɗaya ba a cikinsu ba za ka shiga aljanna ba, balle kuma shi sayyidul mursalin, balle shugaban manzanni. Annabi ɗaya in baka yi imani da shi ba, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Manzo ɗaya in baka yi imani da shi ba, inda cikin manzannin Allah za ka ware wani manzo ka ce kai baka gaskata shi ba, ko ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wuta da ka shiga, saboda ware wani manzo daga cikin manzanni. To kuma a ce manzan Allah ne baka yi imani da shi ba? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadi. Annabi ya ce na rantse da waddaran Muhammadu ke hannunsa, wa kenan? La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Annabi ya ce ba wadda zai ji ɗuriyata da saƙona wani mutum ɗaya a cikin wannan al'umman, yahudiyun wala nasaraniyun, ba yahude ne ko ba nasare ne, thumma ya mutu, sannan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, sannan bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar. Annabi ce face dan wuta ne. Annabi ce ba wani mutum tilo ɗaya da saƙona zai isa gare shi Kuma ya mutu bai yi imani ba, Annabi ya ce face dan wuta ne. Duk abin da ka yi imani da shi, idan baka gaskata manzon Allah ba, kai dan wuta ne. Ai shi yasa da Allah ya zo bayani akan imanin sai ya fito da shi bololo: allazina kafaru wa saddu an sabilillahi.
كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Kaji ko? Allah ya ce wallazina allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddu an sabilillahi, kuma suka toshe hanyar Allah don kar abi. Allah ce adalla a amalahum, Allah ya ɓata duk ayyukan da suka yi. Ya yi borehole borehole, ya ba da scholarship, ya yi duk abin da ya yi. Allah ya ce aikin banza ne, ya lalace. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka masu kyau, don kar ma ka fake da wani abu, sai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin alaihi salatu wasalam, suka yi imani da abin da aka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina labari ya fito? To duk wanda bai yi imani da manzan Allah ba, bai yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu ba, kafiri ne. Jama'a, mun fahimta? Duk aikin da zai aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya je ya bi wani addini da ba musulunci ba, Allah ce duk abin da yayi Allah bai zai karɓa ba, kuma a ranar lahira yana daga cikin waɗanda suka yi asara. Da Allah ya zo ba da misalin aikin waɗanda suka kafirce ma Allah, sai ya ce mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum.
كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce mathalul ladhina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce ma ubangijinsu, ba su yi imani ba, a amaluhum, Allah ya ce ayyukan da suke yi, karamad, Allah ya ce kamar toka ce, ishtaddat bihi rihu, wadda iska da guguwa ta buga akan wannan tokan. Akwai labarin toka? Fi yawmin asif, a wata ini da aka yi iska. Allah ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in. Allah ce ba da su iya amfanar komai na abin da suka tara ko suka aikata na tara tokansu ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce wannan kuma shine bata mai nisa. Wa'insu suna ƙoƙarin ciyar da dukiyarsu. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya.
ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah da ya zo magana kan kafirai waɗanda suke ciyar da dukiyarsu watakila saboda taimaka ma al'umma. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. Allah ce misalin abin da suke kashewa, suke infaƙinsa a wannan rayuwar duniya. Allah ce kamathali rihin, haka ne, fiha sirrun, kamar iska ce wacce take ɗauke da sanyi mai daskararwa, ko iska ce wadda take ɗauke da wuta ko gobara a cikinta. Asabat harsa ƙaumin, sai ta afka cikin shuka na waɗansu mutanen da zalamu anfusahum, suka zalunci kansu. Akwai sauran labarin gona? Wa ma zalamahumullah, Allah ce Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka zalunci kansu. To shi yasa shi kafiri duk abin da ya aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama.
Amma abin da ya yin na amfanarwa, za a ba shi kayan shi cinye a duniya. Allah ya ce, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allahu akbar. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ya ce ranar da za a bijirar da kafirai ayi faretin su a gaban wuta. Sai Allah ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar, kun cinye dukkan daɗaɗan abubuwa, alkhairanku, rabonku, duk kun cinye shi tun a rayuwar duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗinku da shi a rayuwar duniya. Duk abin da ake amfana a lahira, Allah zai ce kun cinye naku a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za a saka muku da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai wajen karɓan gaskiya. Ai kun ji girman kai ko? Wa bima kuntum tafsukun, da fasikanci da kuka yi. Da ce to kun cinye rabonku. To shi yasa ko dan duniya ne wadda damuwarsa rayuwar duniya, to ko wani abun arziki sai a bashi a duniyan ya ci kayansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamal fi samil qiyam, har sai in raƙumi zai shige ta kofan allura. Kaga dai shiga aljanna babu. Haka wanda ya shirka ma Allah, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Shi yasa idan ka tsaya ka dubi rahamar da faɗin Allah, jin kan Allah, wani ya mishi laifi ya ce ba zai yafe laifin ba, kasan yayi abin da ya kai ya kawo. Mafi munin abin da za ka yi kai tarayya ma Allah. Mafi munin abin da za ka yi shine ka kafirce ma Allah. Saboda ka tsare imaninka. Imaninka yana ƙaruwa, imaninka yana raguwa. Imani na tsufa. Annabi ya ce yadda ka ga riga take koɗewa, kai ma ai za ka ba da shaida. Wata ran ai za ka ji imaninka masha Allah, wata ran kuma ka ganka yawwa. To haka ne. To ka dinga kula da ababen da za su taɓa maka imani. Sabon Allah yana rage imani, da'a ma Allah yana haɓakar da imanin bawa. Allah ya ce wa kazalika najzil mujrimin, haka nan muke saka wa mujrimai kafirai waɗanda suka doge akan saba ma Allah. Lahum min jahannama mihadun, Allah ya ce suna da wani irin shimfiɗi a gidan jahannama. Allah ya tsare mu. Wa min fawqihim gawash, Allah ce a saman su akwai wani rufi, Allah ce shi ma na wuta. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka dinga tuna wannan makoman. Ayyukanka ka dinga nazari a kansu, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo, ka dinga lura da abin da zai je ya dawo. Man Nuruddin, ba wadda a duniya za ka zalunce shi bai je ya dawo ba, ba wadda za ka zalunce shi ya maka Allah isa bai je ya dawo ba. Ka dinga lura da me zai je ya dawo, ka dinga lura da me zai je ya dawo. In sabon Allah ne na takaitaccen lokaci ne zaka ji daɗinsa, amma abin ka yana nan yana jiranka, matuƙar ba tuba ingantacciyar tuba kai ba. Idan da'a ma Allah ne kai, da'an na lokaci guda ne kai, nafila kai raka'a biyu ka sallame, wannan nafila raka'a biyun har abada zaka more ta, har abada. In kai ta wuce kuma ta wuce. Idan ka ɗauki azumi guda ɗaya kai fi sabilillahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai daɗa nesanta ka da wuta Tafiyan shekara 70. Idan kai azumin nan, an sha ruwa, an sha ruwa, ya wuce, ya wuce, azumin ka da ka more shi har abada. In saɓon Allah ne kuma, idan ka yi shi ya wuce, ya wuce, shi kuma yana jiranka. To wadda yake lissafi da abin da zai je ya dawo a rayuwa, to yakan yi ƙoƙari ka samu akwai nagarta tattare da shi. Lahum min jahannama mihad, suna da a jahannama wani shimfiɗa, wa min fawqihim gawash, a sama da su Allah ya ce akwai wani rufi na wuta. Domin ɗan wuta, Allah ya tsare mu, a ranar alkiyama sama da ƙasa ake mishi wuta, domin wuta rami ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce inda za a hankaɗa dutse a wutar jahannama, duk saurin dutsen sai ya shekara 70 kafin ya isa ƙasan wutan jahannama. Saboda ka in cewa za a yi ana jefa mutum a wuta a ɗauko shi, shekara 140 ne, kuma irin shekarun lahira. Alfa sanatin mimma ta'uddun, nan sai an shekara 1000 tukunna inin lahira ɗaya. Duk abin lissafi ne, bawa shi zai zauna ya yi nazari makansa. Kar ka rudu da waɗansu abubuwa, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Ka yi abun da ya dace don kanka, raminka kai kaɗanka ne, hisabinka da za a ma kai kaɗanka ne. Shine ma'anarsa na furugu lakum ayyuha thaqalan. Duk taron duniya Allah ba zai haɗa mutum biyu ya musu hisabi lokaci ɗaya ba, sai an gama naka a ɗauko na wani. Sai an gama naka a ɗauko na wani, sai an gama naki a ɗauko na wani, a ɗauko na wata. Ai a cikin Suratul Ankabut Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahumul azab. Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi, kafirai suna neman ka gaggauto musu da azaba. Allah sai ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ai jahannama ta ishir kafirai riga da wando. Allah ya ce ta ko ta ina tana kewaye da su. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin yawma yakshahumul azabu. Allah ya ce ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasan kafansu. Wa yaqulu, Allah sai ya ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku dandane abin da kuke aikatawa. Sama wuta, ƙasa wuta, Allah ya tsare mu. To duk waɗannan ayoyi da kake ji da gaske ne, ba da wasa ba ne. Da gaske ne, ba da wasa ba ne. A cikin Suratul Zumar Allah yake cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum.
الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul, ka ce, innal khasirina, lalle asararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Idan mutum yana rayuwa a duniya cikin iyalansa, idan ya dawo ‘ya'yansa za su je da gudu su riƙe babansu. Duk mutumin da ya zama ɗan wuta, Allah ya ce ya yi asaran ‘ya'yan, ya yi asaran matansa, duk jin daɗi, domin na daga cikin rahamar da Allah ke ma ɗan aljanna a haɗa shi da iyalansa.
Ya ce asararru, in ana neman waye asararre, Allah ce allazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu suka zama 'yan wuta, wa ahalihim, suka yi asaran iyalansu, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan kuma ita ce asara bololo, asara a fili. Me asara? Asalin asara, Allah ya ce mutum ya zama dan wuta. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce suna da wani girgije, wani gajimare a sama da su na wuta, wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce ta kasan su ma akwai wannan girgijen. Ko girgijen ruwa ka taba ganin ta ƙasa? Allah ce lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Ta sama da su akwai wannan girgijen na wuta, wa min tahtihim zulalun, ta kasan su akwai wannan girgijen. Allah sai ya ce zalika yukawwifu Allahu bi ibada. Allah ya ce wannan fa shine Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Allah sai ya ce ya ibadi fattaqun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina, ku yi mun biyayya, yi na yi, bari na bari. Allah ya ce abin da nake tsorace muku kenan. Duk wannan abun da gaske ne. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Suna da shimfiɗa a wuta, a saman su akwai rufi na wuta. Allah ya ce wa kadhalika najzil, haka ne ko? Wa kadhalika najzil zalimin. Allah ya ce to haka nan muke saka wa azzalumai, haka nan muke saka wa azzalumai. Duk wannan Ubangiji na yi ne don ya shiryar da mu. Ba mai maka haka in ba Ubangijinka ba. Ba wanda zai nuna maka wannan ƙaunan idan ba Ubangijinka ba. Banda Ubangiji ba wanda zai nuna maka wannan ƙaunar. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Allah ya samu a cikin su. Wallazina amanu wa amilus salihati. Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari. Imani, ayyuka na gari. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa amilus salihati kuma suke aikata ayyuka nagari, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ai ba mu kallafa marai wani aiki, Allah ya ce sai abin da za ta iya. Lafiyar ka kalau ka tsaya kai sallah a tsaye. In baka da lafiya, Allah ya ce ka zauna. In ba za ka iya zama ba, ya ce ka kwanta kai sallah. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ce ba mu ɗora wani hukunci ko doka ko umarni a kan wani, Allah ce sai abin da ran za ta iya ɗaukarsa. Akwai adalci irin na musulunci? Babu, babu. Allah ya ce ula'ika ashabul janna, wannan da suka yi imani suke aikata na ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta aljanna, 'yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma su ɗin nan madawwama ne a cikin aljanna. Allah ya samu a cikin su. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya ce kuma za mu cire abin da ke cikin zukatansu na kwafa, ƙiyayya, ɓacin rai. Masu girba an zauna a duniya ba, wani ahalus sunnan ne amma ya cuccutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan muminai suka wuce dukkan mataki saura shiga aljanna, to akwai wata 'yar gada da za a tsaye da su, sai a warware waɗannan matsaloli da yake tsakaninsu. Ba za a bar wani ya shiga aljannan Da kayan wani ko nauyin wani ko jin haushin wani ko hasadar wani ko ƙiyayya da wani ba. A gun za a yi check and balance. A gun za a warware komai. To kaga dai abin da wani ya yi ta maganganu kaza kaza, a na yafe mishi, na yafe mishi, wani kaza kaza kaza, sai an gama komai an warware. Allah sai ya ce to ku wuce ku shiga aljanna. Insha Allah muna ciki, insha Allah muna ciki. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce kuma mun cire abin da ke zuciyarsu na ƙiyayya da kulli da ɓacin rai da damuwa. Dole in kai mu'mini ne, ai akwai wani abu, ko matarka ne, ai akwai bukatar a ɗan sasanta ku. Haka ne ko? Eh. To Annabi ya ce duka za a warware wannan matsalar. Annabi ya ce wallahi ana gama wannan yafiya da afuwan, kowane ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai gane gidansa a cikin aljanna sama da yadda zai gane gidansa yanzu in mun tashi a karatun. Muna ciki insha Allah. Za a cire wannan. Kasan yana daga cikin ni'imomin aljanna wadda ba kasafai mutane suke kawowa ba. In ana maganan aljanna, galibi daɗin da da a ci, a sha, a yi kaza da sauransu. Akwai waɗansu manyan ni'imomi wadda in ka tuna su kawai za su ja ka zuwa ga da'a ma Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce bayan an shiga aljanna, kowa ya je bigiransa, za a sa wani mai kira ya yi kira a sanar da 'yan aljanna: inna lakum an tasihu fala tasqamu abada. Zai ce ma 'yan aljanna, za ku yi rayuwa cikin wadatacciyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? A ce ba za ka yi rashin lafiya ba har abada. Wa yunadi munadin, mai shela zai shelanta wa 'yan aljanna: inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Za ku yi rayuwa cikin lafiya da aminci, ba za ku yi ciwo ba har abada, ba za ku yi ciwo ba har abada. Duk jin daɗin duniya, shugaban ƙasa ya tafi asibiti, gwamna ya tafi asibiti, sanatan ku ya tafi asibiti, sarkin ku ya tafi asibiti, yadda kake ganin likita haka shugaban ƙasa zai ga likita, saboda wannan ni'iman ba a ɗauke mishi ba. To daga cikin abu da za a fara ambata ma 'yan aljanna, za ku rayu a aljanna cikin cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan. Sannan za ku rayu rayuwa da ba mutuwa har abada. Za ka yi ta rayuwa ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada. Sannan za ku rayu ne a cikin samartakanku da ƙuruciyarku, ba za ku tsufa ba har abada. Kasan Nuruddin, ba gane matsalar tsufa ba sai ka tsufa. An tashibbu fala tahramu abada. Zai ce za ku rayu a cikin samartakanku, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Za ku rayu a cikin ni'ima ne, ba za ku sake shiga wahala ba har abada. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Rayuwa a cikin ni'ima, ba za ka sake shiga matsala ba har abada. Rayuwa cikin lafiya, ba za ka sake rashin lafiya ba har abada. Rayuwa cikin ƙarfinka, ba za ka tsufa ba har abada, kuma rayuwar ba za ka mutu ba har abada, kuma a cikin aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Yana daga cikin manyan ni'imomin da aljanna take da shi shine haɗuwa da manzannin Allah da annabawan Allah da salihan bayi. Kasa in ana taɗin aljanna ba safai mutane suke kawowa ba. Duk su Annabi Musa nan, su Annabi Yusuf, duk za ka zauna ya baka labarin abubuwan da suka faru, ga ka gashi.
Ga manzan Allah. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna ulaika rafiqa.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a ma wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan da suka yi da'a suna tare da waɗanda Allah yayi ni'ima gare su, minan nabiyina, cikin annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce kai, abokan zama sun kyautatu. Abokan zama sun kyautatu. Rayuwa, rayuwa, a ce kana rayuwa a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sallallahu liyal wasila. Annabi ya ce ku dinga roƙa mun Allah ya bani alwasila. Qalu ya Rasulullah, wa mal wasila? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, menene kuma alwasila? Qala, ya ce a'ala darajatin fil janna, ita ce gida mafi tsada, mafi daraja a gidan aljanna. Aljanna matakai ne, annabi ya ce sun fi 100, kuma kowace aljanna tsakaninta da 'yar uwarta, annabi ya ce ya kai sama da ƙasa. Saboda kamar wannan duniyar namu a ce aljanna ce, to ta biyu aljanna ce, ta uku. Annabi ya ce in za ku roƙi aljanna ku dinga roƙan Firdausi, domin Firdausi ita ce kankat. To a Firdausin kuma sai aka ware wata aljannar, ita kuma ana ce mata alwasila, ita kuma ita ce fulo na ƙarshe. In dai aljanna ce, abinda za a ce aljanna, alwasila ita ce ƙarshe. Annabi ya ce sallallahu liyal wasila, ku dinga roƙa mun alwasila. Ƙalu, suka ce ya Rasulullah, wa mal wasila, menene alwasila? Ƙalu, ya ce a'ala darajatin fil janna, wata aljanna ce mafi daraja ƙarshe baki ɗaya, la yanaluha illa rajulun wahidun, kuma ba wadda zai same ta, mutum ɗaya ne kawai. Wa arju an akuna ana huwa, ya ce ina fatar a ce ni ne. Mai gida, ai kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna nan ziyara, ba daga kafa a ziyara. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ina fatar a ce ni ne. Shine ya ce ai idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai ku mun salati. Duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mishi 10. Ya ce sai ku roƙa mun wasila. Ba shi bane Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe, ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Annabi ya ce idan kuka nace wajen roƙa mun wasila, ni kuma tukuicin da zan muku, duk wadda ya roƙa mun wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ni kuma zan cece shi. Sai kaga mutane ana kiran sallah suna hiransu. In an musu nasiha su ce to ai amsa mun ba dole bane. A ka amsa, saboda annabi ya ce in ka roƙa mishi wasila, shi kuma ya lamunce zai cece ka. Mun fahimta? Eh, ta manzan Allah ce alaihi salatu wassalam. To kana tare da su malam, a ce kana rayuwa a gidan aljanna, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Yana daga cikin manzanni waɗanda za ka ji daɗin haɗuwa da su, su Annabi Musa. Duka annabawan nan waye ba ka so ka gan shi? Waye ba ka so ka haɗu da shi? To aljanna akwai manzan Allah. Yana daga cikin mafi daɗin abun da aljanna take da shi shine da ka ga Allah.
Za mu shiga aljanna insha Allah. Allah ya sa muna da rabo. Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce za mu cire, mun cire abin da ke cikin zuciyarsu. Allah ya ce na kulle. Mumini ne da mumini dan uwansa. To bara a shiga aljanna ana jin haushin juna ba. Yanzu ai da ka samu makwabta haka ne ko? Ana ta rigima. Wannan bai so ya ga wucewan wannan. Wannan kaza kaza. To in an je an shiga aljanna kaga ai da a tuno wannan. Allah ce to za mu shafe shi. Za su yi afuwa ma juna kuma shikenan sai a cire shi. Wacce ma a duniya ta ce ba ta son ka, in ta ganka ba ta ji haushin ka ba. Wani za'ana ma fi sudurihim min gillin tajari min tahtihimul anharu. Allah ya ce yana gudana a ƙasan ƙafafunsu, a ƙasan gidajensu ƙoramai na gidan aljanna. Wa qalu, Allah ya ce suna masu cewa alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryas da mu zuwa ga imani da kyawawan ayyuka, wadda hakan ya gadar mana da aljanna. Domin ai imaninka da aiki mai kyau sanadi ne na samun aljanna. To da su ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya mana baiwan muwafaka da imani da ayyukan alkhairi, wadda hakan ya bayu zuwa ga sanadi na samun rahamar aljanna. Akwai wadda ya isa ya samu aljanna da ƙarfin tsiya ne? Babu shi. Dace ne na Allah. To da su yi godiya ma Allah akan wannan dacen. Shine ma'anan wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba wata rai da ta isa ta yi imani akan cin gashin kanta face da izinin Allah. Allah ya shirya da mu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya. To da su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryas da mu zuwa ga wannan dacewa. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance masu iya shiryuwa da kanmu ba in ba don Allah ya shiryas da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Suka ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya, sun zo sun mana wa'azi, sun zo mana da shiriya, mun yi imani, mun tsayu akan tafarki. Allahu akbar. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
To haka Allah ke maimaitawa. Yanzu irin wannan wa'azi da kaje, kuma in muka shiga wata sura da ka sake ji an maimaita. In muka shiga wata sura da a sake maimaitawa. In maganan aljannan ne a maimaita, in maganan wutan ne a maimaita. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karantawa alqur'ani balarabi. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi bayani daki daki na narkon azaba. In fa an yi kaza akwai kaza, in fa karayun nan za ka mutu, in ka mutun nan za a saka a kabari, in an saka a kabarin nan za a tashe ka, in an ta duka. Wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allakum yattaquna. Allah ce ko bayi da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, aw yuhdithu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani da nazari da wa'astuwa. To duk wannan abun yadda kaga kyaftawan ido, haka wata ran da kaga mu duka gamu a gaban Allah. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Yadda kaga kyaftawan ido ayi bacci a tashi, haka wata ran da kaga duk mun isa wannan wajen. Wa qalu, da su ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi hadana li hadha, wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan shiriya, wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance masu shiryuwa da kanmu ba in ba dun Allah ya shirye da mu ba. Duk abin da kaga kana fahimtar nan kana ganewa, shirya ne na Allah. Kaga mutum duk inda za a karanta Alkur'ani yana jin daɗi, yana sha'awa. Wannan zaƙewa da kake, wani in yana kallon fim ne yake wannan zaƙewa, wani in yana kallon ball ne yake wannan zaƙewa. In ana karatun bayi ganewa.
In za a yi tafsirin Qur'ani, shi ba zai ji abin da ake ji ba, ba zai ji daɗin da ake ji ba. In za a karanta hadisan Annabi, ba zai ji daɗin da ake ji ba. Zai sake ne ya yi tsalle lokacin da ya ga an sha bol. Haka ne. To abin godiya ma Allah ne ko ba abin godiya ma Allah? Abin godiya ma Allah ne. Abin godiya ma Allah ne. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Za su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Sun gaya mana in mun bi Allah za mu samu aljanna. Gashi mun samu aljanna. Sun gaya mana in mun aikata aiki kaza kaza zai tabbata. Sun ce wadda ya kafirce ma Allah sakamakonsa kaza, to kaza zai tabbata. Nan gaba za mu zo mu karanta 'yan aljannan da su tambayi 'yan wuta, su ce musu mu dai abin da aka mana alkawari mun samu, kufa su ma da su ce mun samu namu. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul jannatu, sai a ce musu kun ga wannan aljannar, uristumuha, ku gaje ta, ta zama taku, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuke aikatawa, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na imani da aiki mai kyau. Saboda ka duk waɗannan abubuwa da muke karantawa wa'azi ne, karantaswa ne, ka ji ka yi amfani da shi, ka yi imani, ka tsare imaninka, ka guji kafirci, ka nisanci kafirci, ka nisanci shirka, ka kusanci ayyukan alkhairi, to sakamako sai ta yi kyau. Amma in ka ji kuma bai shiga aikinka ba, to kaga ai karatu bai yi ba. To Allah ya samu dace, sai mu kwana a nan, sai wani sati insha Allah sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.